Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na mai na a yau ma ga ɗauke da wani katafaren gida mai tarin albarka a cikin ƙwarai birnin Kanan mu ta Dabo, garin Musa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan unguwa ta mu ta Na'ibawa, layin Dan Hassan dan uwana, kusa da bakin titi dan uwana, cikin wannan rukunin gidaje masu tarin albarka dan uwana, wanda na tabbata dan uwana ko da kuɗin ka dan uwana sai da rabon ka. Kaga kan layin kenan dan uwana, irin layukan kenan cikin unguwa ne dan uwana, layin cikin unguwa kenan. Sannan idan ne haka kaga fararen makota, sannan kuma ga bakin titin can dan uwana. Kai daga naka ce ƙwarai gurin bakin titi ne. Kaga ga motoci nan ma a kusa da gurin, ga dai al'umma nan suna ta wuciya da abun hawa dan uwana ta ko ina nasu dan uwana. Sannan kuma nan ma dan uwana har titi, shi kuma nan titin bypass ne dan uwana. Ga motoci nan idan ka dan duba su ma dai suna dan parking a gurin dan uwana. Sannan in ne haka kuma dan uwana ta ko ina dai ga fararen makota na dan uwana. Sannan ga kuma location dan unguwar mai kyau dan uwana, a ga nan layin cikin unguwar. Sannan kuma dan uwana kaga gidan kenan wannan dan uwana, ga ruwa ga wuta dan uwana, gurin ba rabo da wuta da ruwa dan uwana. Kada ga zaka ce masha Allah tun ma daga yanzu kaga ruwa dan uwana, ka gan shi ko? Masha Allah, ka ga ruwa dan uwana, ka gan shi? Masha Allah, tabarakallah. To wannan shine gidan da ke baka labari dan uwana, ta ko ina nasu dan uwana ba a yi masa zubin wasa ba dan uwana. Ka gan shi, ga katafaren gurin parking din mota wanda zai ɗauki mota akalla guda biyu dan uwana. Ga ban dakuna tafka tafka dan uwana, wanda na tabbata dan uwana kai zaka ce masha Allah tabarakallah. Kaga irin yanayin gidan kenan dan uwana, ka gan shi ko? Masha Allah tabarakar rahman. Ka gan shi dan uwana, ka gan shi ina kai masa ado da kayan kayatarwa. Ga ventilation dan uwana, ka zagaya ka zago ba mai ce maka open dan uwana. Garin fata zamani, ga katafaren falo, ga dakuna tafka tafka guda uku dan uwana a cikin wannan gida mai tarin albarka. Ga ban dakuna na zamani dan uwana. Kaga wannan shine ban ɗakin farko dan uwana, public kenan na kowa da kowa dan uwana. Ka gan shi ko? Masha Allah tabarakallah. Shi ma kuma dan uwana da ruwa. Ka gan shi ko dan uwana, inda ruwan yake zuba. Sannan kuma dan uwana idan haka kaga kayan ban ɗakin sa kenan dan uwana. Kaga ruwan kenan dan uwana, ga ruwan dan uwana ina zuba a gurin, wanda zai tabbata dan uwana kai ka ce masha Allah tabarakallah. Kaga dai ban ɗakin farko kenan, public na kowa da kowa na baki. Ga kuma gurin masaukin baki dan uwana, ka iya buɗe musu wannan ƙofar, ka iya buɗe ƙofar ciki dan uwana. Kaga wannan ƙofar kenan, ita ce ƙofar farko dan uwana, kuma da ban ɗaki a ciki. Kaga ƙofar farko dan uwana, ka ganta ko? Shine kuma ɗakin masaukin baki ko kuma samari wanda Allah ya huwace. Ga ban ɗakin sa ne shi ma kuma a ciki dan uwana. Sannan ga sirrin samaniyan sa, kaga sirrin samaniyan sa dan uwana. Sannan in ka fita haka zai kai ka kuma zuwa falon dan uwana. Kaga falon can dan uwana, kaga shi ko? Masha Allah tabarakar rahman. Kaga shi dan uwana, wannan shine ainihin ɗakin farko da zan iya ce maka dan uwana a cikin wannan guri mai tarin albarka dan uwana. Sannan idan ne haka kuma dan uwana zan maka ainihin cikin gidan kenan dan uwana, biyu nisan na a hankali dan uwana. A ga ainihin cikin gidan kenan dan uwana, ka gan shi ko? Masha Allah tabarakar rahman. Ka ga ainihin cikin gidan kenan dan uwana, ka gan shi dan uwana. Ka ga ainihin cikin gidan kenan dan uwana, ka gan shi? Masha Allah. Ka ga katafaren falon nake baka labari, ka gan shi ko dan uwana? Haka tafaran falon dan uwana, ka gan shi dan uwana, wanda ko da kuɗin ka dan uwana wallahi gurin nan sai da rabon ka dan uwana. Kaga wannan shine falon dan uwana, ka gan shi ko dan uwana? Kamar ka wannan baranda zuwa ciki dan uwana, daga ka ce masha Allah tabarakallah. Na ce kuma dama tafka tafkan dakuna ne a ciki dan uwana, gami da kicin na zamani dan uwana. A yanda ibn yake yana buƙatar naira miliyan 9 ne ga wanda Allah ya huwa cewa dan uwana, amma da yau za a zauna a sasanta in ragin bai ƙarfin sa ba, haka yake gaya mana insha Allah ta'ala. Mai neman ƙarin bayani kuma sai tuntuɓe ma kan lambar maka kamar haka: 070 67 3 3 3 4 1 1 dan uwana. Ita ce lamba wadda za a iya tuntuɓa ma kan wannan gida mai tarin albarka dan uwana. Zan maimaita: 070 67 3 3 3 4 1 1 dan uwana. Ita ce lamba wadda za a iya tuntuɓa ma kan wani gida mai tarin albarka dan uwana. A yayin da mai kici na buƙatar naira miliyan 9 dan uwana cikin hukuncin Allah. Kaga dai ɗakunan gasu nan tafka tafka dan uwana, ga kuma katafaren fala. Sannan idan ya ka dan uwana, kaga dama na ce maka wannan shine gurin ƙofar masaukin bakin, ka ganta ko dan uwana? Ka ganta? Ga kuma wani ɗakin sa can, ka gan shi ko dan uwana? Masha Allah tabarakar rahman. Ka gani ko? Wannan shine ƙofar masaukin bakin, ga kuma katafaren banɗakuna dan uwana. Kaga banɗakin sa kenan. Kamar da nake alƙawarta maka cewa ɗaya ma ɗayan ka bi sannan a hankali zan kawo maka. Ga ruwa, ga wuta, ga security unguwar. Ka ga wurin parking ɗin motar can. Sannan idan ya ka dan uwana, kaga ainihin cikin gidan kenan dan uwana. Na ce maka wannan shine katafaren dai falon dan uwana, ka gan shi ko? Ga ventilation na zamani can, kuma kicin ne dan uwana, ka gan shi ko dan uwana? Na tabbata dan uwana kai daga naka ce masha Allah tabarakar rahman. Ka gan shi ta ko ina nasa dan uwana, nake ce maka ba a yi masa zubin wasa ba. Ga kicin ɗinsa can, ga kuma ƙofar fita na dan uwana. Ga kicin ɗinsa. Wannan shine ɗaki na biyu dan uwana, shi ma kuma daban ɗakin sa dan uwana. Kaga ɗaki na biyu, na ce maka gurin ko wallahi ko da kuɗin ka dan uwana sai da rabon ka dan uwana. Ka gan shi ko? Masha Allah tabarakar rahman. Sannan ga sararin samaniyan sa dan uwana, kaga ko ina nasa da fanka dan uwana, kuma ban ɗaki a cikin ɗakin dan uwana. Kaga ainihin ɗakin na biyu kenan, shi ma kuma ga ban ɗakin sa dan uwana. Kaga ban ɗakin sa dan uwana, ka gan shi ko? Shi ma ga kayan ban ɗakin sa. Na ce maka guri kai albarka dan uwana, amma fa na ce maka ne buƙatar naira miliyan 9 ne dan uwana cikin hukuncin Allah. Sannan idan ya kuma dan uwana zan baka ɗaki na uku kenan dan uwana. Kaga ɗaki na uku, wannan shi ɗaki na uku wanda gidan ina nan unguwar Na'iba, layin Dan Hassan dan uwana, ko kuma ce kan titin Dan Hassan dan uwana.
Ga ainihin ɗaki na uku kenan, ɗan uwana, cikin hukuncin Allah. Ka gan shi kamar da nake baka labari. Allah ya kame rabo daga alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka gan shi ko? Idan na ja da baya kuma ainihin ɗan uwana zan baka kicin ɗinsa kenan cikin hukuncin Allah, ɗan uwana. Bi nisan na a hankali, ɗan uwana. Kaga kicin ɗin kenan, ɗan uwana, ka gan shi, ɗan uwana. Ka kicin ɗin kenan, ɗan uwana, ka gan shi ko? Masha Allah, tabarakar rahman. Ka kicin ɗinsa, na ce maka ɗan uwa ba a yi masa zubin wasa ba. Ka gan shi ko? Kuma za a iya sa tanki a sama, komai da komai ɗinsa, ɗan uwana. Ka gan shi ko, ɗan uwana? Na ce maka komai ya ji a wannan guri, babu abin da gurin ya nema ya rasa face, ɗan uwana, ba a sa masa shi ba, ɗan uwana. Ka gani ka ta fara falon, gashi ɗan uwana, ka gan shi ko? Masha Allah, tabarakallah. Allah ya kame rabo da gaggawa, Allah kuma ya da nufi, ɗan uwana, cikin hukuncin Allah, ɗan uwana. Allah ya sa lafiya ta gama, alfarma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A gare ga ɗakunan nan daban-daban, ɗan uwana, cikin hukuncin Allah.